Wanda shi wannan ɗan hidima ne na manzo Allah, khadim ne na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yi ma manzo Allah hidima ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wa min ahli sifa, yana daga cikin ahli sifa radiyallahu anhu. Ahli sifa, an ce ahli sifa almajirai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ahli sifa su ne wanda mutanen da suka yi ƙaura suka zo suka tare a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan suke kwana, nan suke komai. Wasu ma za ki ga ba ma kwakwaran sana'a suke da shi ba, sun zo sun tare na masallacin Annabi suna sauraron karatuttuka da manzo Allah yake a masallacinsa. Kuma talakawa ne, domin a lokacin su ahli sifa an ce lokacin da suka zo masallacin Annabi, daga cikinsu akwai mutumin da bai da riga, wando kaɗai yake da shi, ita kaɗai ya mallaka, wando ko ya mallaka, bai da rigan sawa. Akwai wanda kuma yana da rigan sawa amma bai da wando, iya rigan iya sa aka zai ta yawo. Akwai wanda kuma akwai wando akwai riga amma ba takalmi. Haka suka zo masallacin manzo Allah. Akwai wanda kuma akwai riga akwai takalmi amma ba hula, ko da ke mu damu da hula ba, ko ba ma ɗaukar shi a matsayin arziki ko hula. Abinda aka kawo manzo Allah na sadaka shi zai ɗiba ya ce a je a kai musu su sha. Har ma a ruwaya Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana ya ce na fito yunwa ya dame ni. Shi ma Abu Huraira yana cikin ya shiga cikin ahalin sifa, wato yana kai komo tsakankaninsu. Wata rana ya ce yunwa ya dame shi, ya rasa yadda zai, kuma shi ba zai iya roƙon mutane ba. Sai ya zauna a bakin hanya, duk inda ya ga wasu sahabbai sun zo wucewa sai ya riƙa musu hannunka mai sanda. Kun gane ai? Kun gane hannunka mai sanda ai? Ya ce Abubakar ya zo wucewa, na ce mashi ko akwai wani ilimi da za ka ɗan sanar da ni in biyo ka gida? Kaga daga na za ci ga abinci ko? Sai Abubakar ya ce a'a. Haka Umar ma ya zo, ba wanda ya gane. Ya ce ina zaune ga manzo Allah na tahowa. Ya ce Annabi yana hango ne ya gane ina jin yunwa. Ka san shi manzo Allah akwai fiqihu. Ya ce kawai sai ya gane ina jin yunwa, sai ce zo mu je gida, zo mu je gida. Sai ya bi, ya ce he na bi shi, sai muka tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wani nono, ya ce ya bani, ya ce ya ɗauka zai ce sha ne, sai ce je kai ma ahli sifa. Ya ce sai na wuce na je samu ahli sifa na basu suka sha. Ya je na dawo, sai na zo na tsaya na yi ma manzo Allah tsiri da ido. Akwai jawabi ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ya rage ni da kai kenan ko? Sai ce ya Rasulullah. Sai Annabi ya ɗauka, ya ɗauko nonon, sai ya ce da ɗauka ka sha. Ya ce sai na kafa kai na dinga sha. Annabi na in na kafa kai na ɗan sha haka, sai in dawo da shi haka, sai in riƙe. Sai Annabi ce kara kara, sai in kara karawa. Sai Annabi ce kara kara, sai in sake kafa kai. Haka ya dinga min har sai da na ce masa ba masa tsinki a ciki na, na koshi. Sai Annabi ya ce to ba na sauran in sha. Ragowar ya sha? Eh, ragowar wa ya sha? In kai ne zaka ce ai bari in sha rage maka ko? Annabi sai ya fifita, sai ya ce fara sha ka koshi tukun, abin da ya rage sai ka bani in sha. Sai da ya sha ya koshi, sai ya ce to bani ni ma in sha. Sai manzo Allah ya kafa kai shi ma ya sha, sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin kyawun ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani sahabi, ina ji na taba kawo kissan sa shi ma nan game da nono. Shi ma ya ce akwai nono da ake kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wannan nono ana kawowa sai a aje ma Annabi. Ya ce to na zo na shanawa, to na Annabi ne ya rage, to ni kuma gaskiya ban koshi ba, kuma na gana manzo Allah ne.
Zuciya na ta dinga kai koma, kawai ka sha, ba annabi ma tunda ka ga bai dawo ma kila ya koshi, ka sha kawai. To yayi ta tunani na kai koma, kar ya zo ya shafa a samu matsala, a ce ka shanye hakkin manzo Allah, kaga akwai matsala ai. Sai wata zuciyan sai ta ce ko ya sha, sai ya shanye tas. Yana gama sha shi da ya ce ka shiga uku, bari manzo Allah ya dawo zai maka mugun addu'a. Ba dai ka sha ba, manzo Allah ya dawo zai maka mugun addu'a, kuma ka san addu'an shi kama ka za ta yi. Daga nan sai hankalin shi ya tashi, ya ce ina zaune, to da yake ɗaki ne haka, waje ne haka wanda sai ka duba da kyau za ka ga mutum ko. Ya ce ina zaune sai kai sai ga manzo Allah ya dawo, amma annabi bai ganna ba, ni kuma na ɗan laɓe wani guri haka. Sai annabi shi na ga ba inda annabi ya nufa sai inda ake aje wannan nonon. Ya ce to an samu matsala, sai inda ake aje wannan nonon. Ya ce kawai sai na fara salati, jiki kirjina na dukan uku uku. Ya ce annabi da ya leƙa sai ya ga ba komai, shanye. Wanda ya fi shi so ya shanye. Sai ga annabi ya daga hannu haka, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta tabbata. A ga wancan abin da ya ce ta tabbata. Da annabi ya daga hannu, to yanzu kuma yana sauraron wace addu'a annabi zai yi. Sai ya ji annabi yana cewa ya Allah ka yafe min, ka yafe ma wanda ya sha nonon nan. Ka yafe min, ka yafe ma wanda ya sha nonon nan. To ya kaji? Ha? Kai da ya sai kai Allah ya saya fi dubu. Sai kai Allah ya saya fi dubu. Wato wani lamarin sai manzo Allah wala. Kuma a ce ka dawo da yunwa ko baka zo ka tada hakki kawai ya shage, ko bai tambaya ba, bai tambaya cewa ya sha ba, kawai addu'a yi, saboda ya san ai wanda ya sha buƙata ce ta sa ya sha. Shi yasa ba komai ba ne zaka yi Allah ya safa jama'a. Kun fahimta? Akwai abin da in ka fahimci cewa matsi ne, to kawai ka kawar da kai ka ce to Allah ya yafe mana. Eh, waya ce wani ya saci waya, ya sai ya naɗa sim ɗin ya hada da wasiƙa, sai je yana tsakiyar gida ya ce da Allah, ni ne ɓarawo da na sace wayarka, wallahi yunwa ne da matsi yasa na sace wayarka, da Allah ka yafe min ga sim ɗinka. To kai ne me za ka yi? Eh, shi kenan sai ka ce to tun dai da gaske yin wannan to na yafe maka, ba shi kenan tun da dai sim ɗinka ya dawo. To a nan shi wannan mutum yana cikin ahali sifa. Ka duba yadda suka wahala a lokacin da addini yake da tsananin wahala, wanda ba kowa zai iya addini a wannan lokaci ba. Sai ce kuntu abitu ma'a rasulillah, shi da kanshi yake ba da labari, ya ce ina kwana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'atihi biwadu'ihi, ina zuwa ma annabi da ruwan alaula ya alaula, ni ke zuwa in ɗebo masa ruwa yayi alaula. Wa hajatihi, duk wata buƙata ta manzo Allah ni ke zuwa in je in yi ƙoƙarin biyan masa wannan buƙata. Fa qala li, sai annabi wata rana ya ce min sal sal, roki duk abin da kake so roƙa maka Allah ya baka. Faɗi duk abin da kake so roƙa maka Allah ya baka. In ji wannan sahabi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, domin kaga yana kyautata manzo Allah, to shine yanzu annabi yake so ya mai sakayya, roki duk abin da kake so. Ko kamar a ce kai ne dan gadin Dangote, shi Dangote ya kira ka ya ce kai ba Allah ka daɗe kana hidima, faɗi duk abin da kake so in baka. Kaga akwai jawabi rana. Eh, wai an zo ana interview da wasu mutane, wai an ce wai yanzu Dangote ya ce ka rubuta abin da kake so baka, nawa za ka rubuta? Sai wani ya ce ai shi duk cek ɗin Najeriya ma ba za su ɗauki abin da zai rubuta ba. Kaga ɗan hada ba, ana neman da hankali, kai kuma za ka yi hauka, cek ɗin Najeriya ba gaba ɗaya ba za su isa rubuce abin da yake buƙata ba. Sai annabi ya ce mashi su roƙi duk abin da kake so. Fa qultu, sai na ce ma annabi As'aluka murafaqataka fil janna. Abu ɗaya nake nema ya Rasulullah, shine ina neman in zama makusancinka a gidan aljanna. Faƙala, sai annabi ya ce, awa gaira zalika, shikenan abin da kake buƙata ko akwai kari? Shikenan. Kultu, sai na ce masa, huwa zaka, shi kadai nake buƙata, shi kadai nake buƙata. Kala, sai annabi ya ce, to ka samu, amma fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ka taimake ni da abu ɗaya, ka dinga yawaita yi ma Allah sujuda, zaka zama kusanci na gidan aljanna. Sharaɗin da annabi ya ba shi kenan. To kaji ya ce shi kenan ko da ƙari? In kai ne akwai ƙari. Su ai ba su da buƙata da duniya. Wato mu duniya ta tsaya mana a rai ne, amma su ba su la hajata lahum fid duniya, ba su da wata buƙata cikin duniyan nan. Abinda suke buƙata kullun damuwar samu lahira. Yasa duk wata wahala da za ka ga sahabi yana sha bai damu ba. Shi dai inda zai samu lahira, na a shi ke na magana ya kare, ko kuwa? Amma mufa wani ga imani Allah ya bashi, ga takawa, ga shi Allah ya yi shi musulmi, amma har yau yana ganin cewa har yanzu Allah bai mashi komai ba. Ko ba haka ba? Saboda wai menene? Allah bai bashi kuɗi ba. Ko ba haka ba? Daga ran da Allah ya sa kai kuɗi, to za ka gane cewa akwai wani ni'ima cikin talauci, wanda daga ranar za ka gane akwai wata ni'ima a cikin talauci. Ha? Amma kafin ka kai wajen ba za ka gane ba. Kuma fahimta? Za ka gane cewa akwai wata ni'ima cikin wa? Talauci. Amma masu ahalin abin su suka san abin. Yanzu kai a tunaninka kwanciyar hankalin da kake da shi, Dangote na da shi ne? Allah bai da shi. Yanzu halin da ake ciki, Dangote bai da mata. Ko yana da shi? Bai da mata. Kana mamaki ne, matar da yake da ita sun rabu. A halin da ake cikin, Dangote bai da mata. Amma kai yanzu a tunaninka, a cikin lissafinka, in ka samu kuɗi ka yi aure aure ma, ko ba haka ba ne? To amma shi yanzu haka ma bai da mata, bai da mata. To ba za ka san wannan ba sai ka kai wannan mataki. Za a gane cewa akwai wata ni'ima da Allah ya maka lokacin da kake cikin talauci da bambanci yanzu lokacin da kake cikin arziki. Yanzu idan ka zo a cikin wannan, za a ga mutumin da yake cikin arziki ya fi ka tsananin tsoron mutuwa. Ita kaɗai ma wannan masifa ne. Tsananin wa? Tsoron wa? Mutuwa. Sannan ya fi ka tsananin taka tsantsan, don komai ma bai yarda da shi ba. Abincin ka kama shi sai ce fara testing. Ko haka ba? Kai kuma an kama ka ham ham, kai baka da ba me matsalar kai ba, kai dai ka koshi. Amma yanzu za ka musu abinci sai ya ce testing, yi testing tukunna. Sai ka yi testing ya yi shiru na minti 5 ya gaba ka mutu ba, sai ce to shi kenan. Ba tashi hankali ba ne wallah, tashi hankali ne wallah. Wanda kai baka da wannan bukatan. Yanzu idan ka tashi za ka yi tafiya, da ka sami yadda kanka kayi nan shikenan, baka da matsalan komai, kai illa iyaka inda za ka tafi. Shi kuma idan zai fito ko bayan gida zai je, sai ga bodyguard sun zo sun tsatsare. In mota zai hau sai an zo an bincika an waye. Duk inda zai je sai an turo jami'an tsaro da waye sun kare shi kafin ya iya tafiya. In ba su ba zai iya tafiyan ba. Ana cikin tashin hankali ko ba ciki? Kai ko da ka sabu da kanka kawai tafiyan ka za ka yi, kuma ka ji lahiya ka da lahiya. Ha? Yanzu za ka bi hanya Abuja kawai ba salati kake ka wuce ba. Sufa ina, ai sai jirgi. Jirgi suke zuwa su hau, private jet, su hau su wuce.
Idan zai je ya shiga hotel, sai an yi sacin ɗin hotel kakaf, an duba, an duba komai kafin a wannan. Kai kuma ba abin da ya dame ka, wala kai ba ma ta su kake ba, kai kana ta matsalar ka ce. Za a ga yanzu a duniya babban tunaninka a matsayinka na talaka shine cikinka ya cika. Kullum ka tashi shine babban burinka, cikinka yawa. To shi kuma ya wuce wannan. Babban tashin hankalinsa, ya za ya sake gina gidaje kaza, ya za ya sake sayan motoci kaza, ya za ya kaza. Kaga kullum kwakwalwan cikin lissafi take, ya kuma tunaninka a waje da yake, shi kuma tunanin shi ya kasu kala kala, bai wahala ba. Kai kuma tunaninka a waje da yake, in ka ci ka koshi shikenan, ka ci gaba da harkokinka. Wannan na gaya maka daga cikin falalan talauci ne, amma Allah ya raba mu da ita. Akwai wani malami sai da ya rubuta littafi mai suna Falalan Yunwa da Talauci. Sai ka je ka karanta za ga ruwan karatu mana na gane cewa kai alhamdulillah ba. Allah ya kiyaye. Akwai waɗanda da za Allah za a ba su zaɓi a ce su koma rayuwarsu ta talauci bayan arzikin da Allah ya ba su, da za su iya yin haka su zauna lafiya, a ce in sun koma za su zauna lafiya, za su yi. Amma ba za su taɓa iya ba, saboda mai sun san sun koma kuma wani sabon bala'i ne. Yana da ci. To annabi ya ce ka yawaita sujuda. Me yawaita sujudan? Shine yawaita sallah, yana sa mutum ya kusanci manzo Allah a ranar alkiyama. Yawaita sallah, yawaita sa goshinka a ƙasa kana sallah, na filfili ba sa wuce ka, kana ta ƙoƙari sai ka samu kusanci da manzo Allah. Ashe kaga samun kusanci da manzo Allah ba ta hanyar kawai bege ba ne, kawai mutum ya zo ya ta bege. Ka san jahilai sun tsammanin cewa ana samun kusanci da manzo Allah ne kawai ta hanyar bege, kuma begen ma irin ta bid'a. Dama ta sunna ake sai mu ce to alhamdulillah, eh fa ni'ima, amma ba ita ba kadai ce hanya. Amma bege da za ga wasu kawai sun ɗauka hanya ɗaya ake saduwa da manzo Allah shine kaza mai begansa. Inda ko haka ne da sai mu ce duk su Abubakar da Umar da suna baya, saboda ba ta nan suka kware ba, sun kware ne wajen aiki da sunna ba aiki bege ba. Domin shi annabi ya fi so aiki da sunnansa ba bege.